Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV. Bayan abin da Rahama ta jawo wanda ya ja balahira mai yawa, kasancewar an taɓa wanda kowa ya fi so ga wanda yake musulmi kuma wanda yake da cikakken hankali. Wannan abu da Rahama Sadau ta yi shi ya jawo cece-kucen 'yan masana'antar Kannywood da kuma wayanda ba 'yan Kannywood ɗin ba da kuma manya-manyan malamai, inda kowa ya dinga faɗan albarkacin bakinsa. Kwatsam sai aka ji Zee Sadau, wato wacce ake nufi da Zainab Sadau, ta fito ta fara tsiwa kamar irin yanda aka yi taɓa tunani. Amma dai so da yawa dai in Rahama Sadau ta yi abu, duk 'yan gidansu ba a jin muryar kowa. Amma wannan karan sai ga Zee Sadau ta fito ta yi bayani, inda take cewa ni na gaji da irin wannan abubuwa da mutane suke yi. Kwana-kwanan nan wani daga shi babba ne hotunansa na tsaraici suka bayyana, amma dai ba wanda ya magana, sai aka ce a rufe saboda shi babba ne, ji Zee Sadau. Sai kuma wanda shi ma ‘yarsa ta shiga ta rashin mutunci, saboda haka mutane aka yi magana amma shiru kake ji, ba wanda ya ce nan gaba kar a kaɗa masa ƙuri'a saboda shi babba ne. Ina gaji da irin wannan, amma dai ga ‘yar uwata ta yi wannan abu ba tare da tana so ba, amma kowa ya ci a kanta, inda wasu suke cewa ai ya kamata a yanke hulɗa da ita kamar yadda ake yanke hulɗa da shugaban ƙasar Faransa. Saboda haka jambakin da take yi a daina saisaya da kayan kwalliya da kuma gurare da ta bubbuɗe, a kuma daina kallon fim ɗinta. Inda wasu suke ba da shawarar da cewar a daina hawa shafukanta, kowa ya fita a yi unlocking ɗin shafukanta. Amma dai wannan batu yana zuwa ne bayan da Rahama Sadau ta saka wa'annan hotuna wanda suka tashi hankalin mutane, inda aka samu wani zindiƙin kafiri ya yi wannan batu nasa na rashin mutunci. Amma dai da dama wasu kamar irin su Ali Gumzak sun ce lallai mun yi wa Rahama Sadau uzuri, kasancewar ba wai Rahama Sadau ce ta yi ba, hotonta ne da ya jawo. Amma dai daman kafirai suna yawan yin haka, su shiga ko shafin malamai ma su zazzagi malaman, su yi addinin musulunci rashin mutunci. Saboda haka bai kamata mutane su zo a yi ta zagin Rahama Sadau ba, tunda dai ta riga ta bayyana tubanta. Babu kuma wanda zai iya ganewa cewa Rahama Sadau tuban da ta yi na gaskiya ne ko kuma ba na gaskiya ba ne, sai Allah mahaliccinta. Kuma ya kamata mutane su dinga yin uzuri, kasancewa tunda dai ta riga ta tuba, saboda ko kana matsayin ma kafiri ne, idan ka tuba sai a yafe ma. Amma in kana musulmi ne, daman ka yi abu ne bisa kuskure, to sai kuma ka nuna tubanka, sai mutane a yafe ma, a yi ma uzuri, kasancewar ba a so mu rinka tsine wa junanmu. Wannan duk batu yana zuwa ne duk fa bayan da Rahama Sadau ta jawo wannan cece kucin, inda shi kuma Adam A Zango ya ce inna lillahi, Allah ya shirya mai shiryuwa, irin wannan batun. Shi kuma Ali Nuhu, babban jarumin masana'antar Kannywood, shi ma inda ya nashi bayanin yake cewa to Rahama Sadau wani irin hukunci ta ɗaukar wa kanta kasancewar wannan abin da ya faru, inda da dama dai mutane kowa ya ringa faɗan albarkacin bakinsa. Shi kuma mai sana'a shi ma ya yi bayani ne inda yake cewa ya kamata a ja mata kunne, bai kamata a ce ana barinta ba arabi ba boko irin yadda take ta yin taɓargazar ta yadda ta ga dama ba. Saboda haka mu a Kano ba za a yi mana wannan abin ba. Inda yake maganar a fusace yake maganar cewar ta je Jos ta yi birthday, ta je Kaduna ta yi birthday, ta je gurare daban-daban, Abuja ta yi birthday, mu ba za a yi mana haka a Kano ba. Saboda haka dole ne mutane su gyara tarbiyya. Saboda haka mu ba mu yarda da wannan ba, ba mu yarda da wannan ba. Sannan kuma Malam Ibrahim Shahrukh Khan shi ma ya bayani inda ya ce ba mu yarda da wannan ba, saboda haka ya kamata iyayenki su kula da abin da kike yi. Me zai sa mu ba mu yarda da wannan ba kuma ba kya cikin mu? Ni ma na sa kuɗi na yi miki fim, saboda haka ina da damar in ce ba kya cikin mu. Bayan da za a ki zo kina cikin mu ki rinka jawo abu ana tsine wa mutane tare. Saboda haka dole ne ki shiga taitayinki, ki daina abin da kike yi. Duk wannan bayan Rahama Sadau ta nuna tubanta ne, amma sai dai inda mutane suke ta bayani cewa shine ba tuba ta yi ba, saboda a Instagram ɗinta ta rufe hotunan da ta saka, ba a ganin su, sun daina bayyana. Amma kuma idan ka tafi kan Twitter ta rufe inda za a yi comment ne, amma kuma hotunan suna nan, inda wasu ke cewa to ai nan kan Twitter shine ƙololuwar tsiyar ma, amma kuma bata rufe ba, wai shin me take nufi ne? Inda wasu suke cewa to ai korar da aka yi mata ma ta riga ta yi, kawai a daina hurɗa da ita shine kawai. Inda A kwanakin baya ma an kori Rahama Sadau ɗin, amma irin su Rashida Mai Sa'a suka tsaya mata. Wannan karan kuma Rashida Mai Sa'a take cewa ba abin da zan iya miki, saboda haka a kwanakin baya na tsaya miki, yanzu ba zan iya miki komai ba. Rahama Sadau kenan. Wayannan abubuwan duk suna zuwa ne bayan da Rahama Sadau ta jawo wannan masifa wacce mutane suke ta la'antar ta. Idan yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ta sanar da kai daga zarar mun ɗora.